Mita 94.7 a zango na FM Guarantee Radio Haske Al'umma, mai sauraro Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Laraba, 15 ga watan Mayun shekarar 2024. Shirin da a yaushe dai a kuma bisa al'ada yake zaƙulo masoya wasanni saya labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma da matakin nahiyar Turai. Cikin shirin namu na wannan rana kai tsaye za mu kalli fagen wasan ƙwallon teburi, musamman ma kammala gasar ITTF Africa Cup da aka yi, kuma kai tsaye ɗan wasa Haruna Kadiri daga matakin ƙasa Najeriya ya samu nasarar tafiya da wancan kofi a birnin Kigalin ƙasar Rwanda. To za mu kalli fagen wasan tamola, musamman ma gasar PFL mai daraja ta farko. Akwai kwanton wasa guda na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors za ta ke cire da Rivers United. Kafin nan ma dai, idan muka dangana ga nahiyar Turai, gasar Premier ta ƙasar Ingila, kallo dai ya koma kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da aka yi da nasarar da ta samu a jiya akan ƙungiyar Tottenham da ci 2-0 har gida bayan mintuna 90. Kuma kai tsaye Pep Guardiola, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ya yaba mai tsara ga Ortega, wanda ya ce shi ne ya hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal samun damar ganin ta riƙe mataki na ɗaya tare da sa ran tafiya da wancan kofi na Premier kakar wasan shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. To idan lokaci ya bamu dama, za mu tsallaka wasu gasannin da a iya cewa dai sai dai a cika ka'idar kammala a wasan da suka rage. Amma dai kofin ta tabbata ga Real Madrid a ƙasar Sipaniya, ta tabbata ga Inter Milan a ƙasar Italiya, ta tabbata ga Bayer Leverkusen a ƙasar Jamus, tare da Paris Saint-Germain a ƙasar Faransa. Illa iyaka za a jira wasa mako na 38 domin a ga wace ƙungiya ce cikin ƙungiyoyi guda biyu da haɗa da Manchester City masu riƙe da kambun gasar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke yunƙurin ganin kawo musu cikas na tafiya da kofin a kakar wasan da muke ciki. Kai tsaye dai Arsenal na sa rai David Moyes da ƙungiyar ƙwallon ta West Ham za su yi musu aiki a wasa mako 38 a gaba da suke ganin za su iya tafiya da gasar Premier ta ƙasar Ingila. Hausa dai na cewa dai abu ne da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa, amma dai ƙwallon ƙafa ta gaji hakan. A dai jira a gani mako na ƙarshe, mako 38, haka ne ke sa gasa take ƙara ƙayatuwa, a ce ba a san macito ba har sai miya ta ƙare. Fagen zai yan wasanni ma dai mun killace wa masu sauraron mu labarai da ɗumi su da ke alaƙanta manya matsakaita da ƙananan 'yan wasanni na barin ƙungiyoyi da suke jagoranta, wasu lokutan ma dai har da masu horaswa. Tuman Jabir Hassan na tare da ni, zai dafa matakin fashin baki tare da sharhi, sai kuma babban bako da muke tare da shi wanda za mu fara sadaukar da mintuna 25 zuwa 30 na farkon wannan shiri na hanyar tattaunawa da shi, babban bakon namu da muke tare da shi a daidai wannan gabar. Kafin nan dai, Man Jabir, aiwa masu sauraron musallama.
To masu sauraron mu har da kallon mu, jama'a barkanmu da safiya, kuma salamu alaikum. Kuma mai girma coach, kafin ka gabatar da shi, na tabbata masu sauraro su ta cewa coach ɗin ina ne, da haka zan barka dama ko kuma shi ma jama'a su ji daga gare shi.
To, a kamar da na shaida masu sauraron mu kuma wanda suke kallon mu a kafar sada zumunta na Facebook kai tsaye, ga matashin mai horaswa wanda yake jagoranta guda daga cikin ƙungiyoyin da ke yunƙurin tasowa a matakin jihar Kano. Coach Madu Muhammad shine babban baƙonmu da za mu shafe kimanin rabin sa'a muna tattaunawa da shi dangane da hanyar da ya bi ma dai tun daga tushe na tsintar kansa a mataki na horaswa. Za dai mu ji daga bakinsa, shin a mataki na ɗan wasa a shekarun baya ma dai an murza ledan ko kuma akasinsa, da kuma ƙungiyar da yake jagoranta daidai wannan gaɓar ƙungiya ce da ke yunƙurin ganin ta taso ta kuma a wato mamaye musamman ma arewaci jihar Kano da kuma Najeriya baki ɗaya. Coach Madu Muhammad shine mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau Football Club daga matakin jihar Kano. A shigo cikin wannan shiri a yau masu sauraron sallama.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Madu Muhammad.
To, Malam Madu Muhammad, muna godiya da amsa wannan gayyata da kai, inda za mu shafe kimanin rabin sa'a muna tattaunawa da kai dangane da yadda ka tsinci kanka a mataki na horaswa. Amma dai kafin nan za mu ɗan yi waiwaye a don tafiya. Ban sani ba dai a tarihi, shin akwai wasu ƙungiyoyi da Coach Madu Muhammad ya jagoranta a matsayinsa na ɗan wasa kafin kuma ya tsinci kansa a mataki na horaswa? Coach Madu Muhammad, daga ina aka fara a matashi na ɗan ƙwallon ƙafa? Shin akwai ƙungiyoyin da aka jagoranta, akwai damar da aka samu, akwai nasarorin da aka samu? Ya kuma ka tsinci kanka a tambaya ta biyu a mataki na horaswa?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Sunana Madu Muhammad, inda kamar yadda aka sani ni mutumin Bauchi ne. Na tashi a jihar Bauchi.
Daga nan na fara buga a amateur league ɗina daga Zabgai, na buga Zabgai, na buga Winti, sannan kuma na buga Voice of Nigeria da take Abuja.
Na'am, na'am, na'am.
Gidan rediyo da take Abuja.
To wayannan Pro One suka buga.
Pro One suka buga.
Waɗannan dai su ne ƙungiyoyi kimanin guda uku zuwa huɗu da Coach Madu Muhammad ya jagoranta a matsayinsa na ƙwallon ƙafa.
Na buga a Wikki Tourists. Kafin Wikki na buga a Kaduna United. Mu ne mutane na farko da muka fara buga Premier Team a Kaduna United 2005 zuwa
Shekarar 2005 zuwa shekarar 2006. To shin Coach Madu Muhammad, wani gurbi kake buga ka fafata lokacin da kana ɗan ƙwallon ƙafa?
Ina buga tsakiya.
Eh, tsakiya.
Sannan tsakiya, namba 10. Sannan nakan iya buga namba 3.
Kakan buga namba Bahago ne amma utility.
Duk yanda ya kasance.
Eh, haka abin yake?
Haka ne.
To wasu nasarori aka samu lokacin da aka wakilci waɗancan ƙungiyoyi? Ka fara zayyanowa, musamman ma Kaduna United, inda ka ce kun jago ne 'yan wasanni na farko da ka samu damar fara jagorantar waccan ƙungiya. To an samu wasu nasarori ne a Zabgai da Wunti da Wikki Tourists da sauran ƙungiyoyi da aka jagoranta?
Eh, alhamdulillah. Mun buga kama a Zabgai, na buga Final Challenge Cup ɗinmu da Wikki. Mun samu nasara. Voice of Nigeria dai na buga, sannan na samu tafiya Kaduna. A nan Kaduna na zo mun buga 2010. Mun samu Challenge Cup mun yi a nan jihar Kano.
Na'am, na'am, na'am. Wato akwai dai kwafa-kwafan ƙalubale, musamman ma Challenge Cups a nan ƙungiyoyin da ka jagoranta suka fi ɗan taka rawar gani kenan a tarihin a ɗan wasa da ka tsinci kanka a shekarun baya.
Haka ne.
To Coach Madu Muhammad, sai ka tsinci kanka a mataki na horaswa. Shin daga ina aka fara tun daga tushe kafin ka tsinci kanka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau Football Club?
Na fara a Bauchi tare da feeder team na Wikki.
Wikki Tourists.
Lokacin da na dawo daga Cairo, Egypt. Na dawo na fara tare da Bashir Sale. A matsayin na ɗan wasa ya ɗauke ni, yana so ya aiki da ni. Lokacin na samu ciwo a cinya. Ya ce in haƙura tun da na samu ciwo mu ci gaba da aiki tare da shi. Mun yi tare da feeder team na Wikki, muka samu promotion. Pro. Kafin nan na bar su na dawo Kano. Da na dawo nan Kano sai na fara aiki tare da Skyline a matsayin coach tare na Skyline University, jami'ar da ke
Eh, na mai zaman kanta, na.
Daga nan kuma shekara ɗaya, biyu, sai na bar su na koma Photograph. Wannan academy ne na
Na'am, na'am.
Bayan su ne kuma sannan sai mai girma Chairman Alhaji Ibrahim Shitu ya gayyace ni zuwa Barau Academy shekara 2 da suka wuce kenan.
To a shekara 2 da suka wuce ka kasance sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau Football Club. Barau Football Club ɗin da a iya cewa a wannan gaɓar ƙarƙashin jagorancin shi shugaba da ka ayyana sunansa da kuma kai a matsayin mai horarwa, laya na yunƙurin teken rufi, tafiya tana kyau. Gashi an kai matakin da a iya cewa aski idan ya zo gaban goshi tamkar wato ya fi zafi. Shin Barau Football Club ta taso tun daga tushe da wato a iya mata kallon kamar sabuwar ƙungiya ce, amma yanzu kuma ido na kan Barau, na kan Barau, na kan Barau. Wai duk waɗannan nasarorin da ake samu, wani bugar ƙirji za ka yi ka faɗa ka ce ga gudunmuwar da kai ka bayar a matsayinka na mai horarwa da kuma waɗannan nasarori da ake samu?
Eh, alhamdulillah. Abin da zan fara, saboda mun fara da academy ne kafin ma ta koma football ɗin. Yaran mun ɗauko su daga gurare daban-daban. Sannan duk abin da aka koya musu suna ƙoƙarin ɗauka, shi yasa muke iya samun nasara ma. Domin mun yi ƙoƙarin mu ga cewa duk yaron da za mu kawo shi yaro mai tarbiyya ne. Wanda in ka ce masa ya abu kaza zai yi. So haɗin kan da muka samu nasu da su shugabannin da kuma ni kaina shi yake ba mu damar wannan duk nasarorin da muke samu.
To a mataki na tushe bayan kafa waccan ƙungiya, akwai ƙananan hukumomin da aka zagaya duka dai domin fafata wasannin sada zumunci da ƙungiyar Barau Football Club ɗin, duka domin dai ƙara zaƙulo zaƙaƙuran 'yan wasanni. In ban yi kuskure ba, ni da Jabir kamar muna daga cikin wanda muka ɗan zazzagaya, wanda aka ɗebi waɗanda ake gani a kai tsaye an yi na'am da kamun ludayinsu. Ban sani ba dai ko waɗancan yara da aka zaɓa har yanzu akwai waɗanda suke wannan ƙungiya ta Barau ko kuma a'a, su an ajiye su ne a gefe an kawo sababbin fuskoki.
Har yanzu su ne.
Su ne har yanzu, su ne, da kuma su za mu ci gaba. Har yanzu su ne, saboda ni na amince da abin da suke yi da kuma abin da gudunmawar da suke bayarwa. Yawwa, har yanzu su ne, da su muke bugawa, babu wani canji.
To, mu kalli gabar da Barau take a daidai wannan lokaci. Kun je shiyar Jigawa, a Dutsen jihar Jigawa, na fafatawa a gasar ajin matasa, a wato 'yan rukuni na ɗaya kenan, amateur, a ko in ce NLO Division 1, a duka dai duk ɗaya ne dai. Bayan fafatawa a mataki na rukuni-rukuni, an kai ga zagaye na kwaf ɗaya. Duka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau tana ta kammalawa a mataki na ɗaya, mataki na ɗaya, mataki na ɗaya. Duka waɗannan nasarori da dai waɗancan 'yan wasannin kai tsaye aka dogara da su, ko kuma a'a, an ɗan ƙara yin garan bawul na kawo sabon fuskoki?
Wannan nasarori da yaran nan ne muka fara da su, kuma da su, kamar yadda na gaya ma baya, da su za mu ci gaba. Ba mu wani sauya wasu 'yan wasa ba, saboda wani duk abin da muke buƙata da abin da muke gani, kullum samun nasara muke. Yau idan mun ɗan ga akwai matsala kaza, mun gyara shi, gobe da abin da za mu yi, ƙara samun nasara muke. To kaga yara suna ƙara koya kenan, suna ƙara ƙwazo.
Na'am, na'am. To, akwai batutuwa guda biyu na walwalar 'yan wasanni da kuma tunkarar wasa da za a yi a ranar 27 ga wannan wata a garin Dauran, jihar Katsina. Kafin mu je na 27, batu na walwala, ana gani kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau ta fito da wani sabon salo. Duba da irin ƙungiyoyin da suke fafatawa a gasar ligue ɗin ajin matasa, ana gani wasu ma ko albashi ba sa samu. A karo na farko an ga ita ƙungiyar da kake jagoranta har albashi kuka sanya 'yan wasanni a mataki na payroll a turanci, duk wata ga albashinka, baya ga wato allowance na samun nasarar duk wasanni. Kana gani waɗannan tsare-tsare da aka fito da su ya taimaka, kuma kana samun sakamakon da kake wato buƙata daga 'yan wasannin? Ka san kai ma tsohon ɗan bal ne, batu na ɗan kuɗi a iya cewa yana ɗan tasiri a zukatan 'yan wasan ƙwallon ƙafa.
Haka ne. Shi kowane ɗan wasa ana so dama ya kasance a cikin farin ciki. To wannan ɗan walwala da muka ba su yana ƙara musu ƙwazo. Saboda yaro da ka ɗauke shi ba baya karɓar salary, bai ma san me salary ba. Amma yanzu duk wata za ka ba shi abin da zai iya taimakon kansa, ya taimaki wani ma. To kuma ka kuma nuna masa cewa wannan aikin ka ne, kar ka yi wasa da shi. In ka yi wasa da shi ba za ka samu ba. So wannan ɗan walwala da aka yi musu ya ƙara musu ƙarfin gwiwan da sun san yanzu eh, sana'a suke yi wanda za su yi su taimaki 'yan uwansu, su taimaki iyayensu. So wannan abin ya taimake mu gaskiya.
Masha Allah. Malam Jami'u Hassan.
Eh coach, ni zan dawo cikin wasannin da aka buga na NLO ɗin nan. Ka buga da ƙungiyoyi daban-daban, wanda a karon farko Barau su suka kasance mataki na ɗaya, haka ne ko?
Haka.
Haka ne.
Da aka ƙara dawowa abin da ake cewa Round robin, shi ma ka ƙara ƙarewa a mataki na ɗaya.
round robin.
Akwai ƙungiyoyi da yawa da ka fafata da su. Da haka cikin ƙungiyoyin nan akwai, ba zan iya lissafa duka ba, akwai irin su ATK, irin su Hausawa da sauransu, irin su Halfa, wanda Halfa ma ana ganin cewar ai garinsu ne, gidansu ne, wanda kuma ka samu nasara a kansu. Cikin wayannan da kai wasa da su, wayanne ne za ka iya ganin cewar sun fi bani matsi a cikin wayanda na buga da su, kuma wayanne ne kake kallon cewar suna da damar cewar da sun samu dama za su iya yin gaba?
Eh, kamar wanda zan iya ce wanda suka bani ɗan wannan yanayin da muka ɗauki wasan shine kamar match ɗinmu da SBS.
Wato tun kafin a zo round robin kenan.
Eh, tun kafin a zo wannan. Shi wannan ɗan wasan ya mun ɗan samu ƙalubale kaɗan daga ciki, saboda akwai yaranmu da suka samu ciwo. To samun wannan ciwon da muka yi, muka sa aka ɗan samu matsala tsakanin team ɗin yaran, muka yi losing ɗin wannan match ɗin da na san na yi losing ɗin shi kenan. To amma tun da na samu wannan rashin nasaran, sai ƙara bani daman kuma ga me ya kamata in yi. To wannan rashin match ɗin ban ji daɗi ba, don wannan ranar ma ba na iya farin ciki, ko abinci ban iya ci ba.
Ya salamu, rashin nasara a wasa ɗaya.
In rashin nasara wannan match ɗin ban ji daɗi ba. Ni dai ba na son losing. Na san in na yi dai Allah ne ya kaddara.
To coach, ci gaba.
To wannan match ɗin dai ban ji daɗin rashin sa ba.
Na'am, na'am, na'am.
To amma hakan da ya faru sai bani dama na gyara wasu abu a gaba.
Kana gani akwai wasu ɗan hukunce-hukunce da ka yanke, decisions a turance, da ya yi alaƙanta rashin nasara baya ga tsaikon rauni 'yan wasanni da ka samu?
Akwai.
Na'am.
Da an ɗan samu tsakanin ɗan misunderstanding tsakanin defender na da gola na, which is ya kamata in ɗauki mataki a lokacin. To, ɗan jinkirin da na yi ban ɗauka ba, shi yasa har na rasa wannan, eh, na rasa wannan 3 point ɗin.
wannan
Coach, tambaya ta gaba. Yawanci kamar ƙungiyar Barau za ga cewar a kamar Dutse, wanda da kaje ina ganin kamar ta wani ɓangaren za ga cewar kana samun goyon baya. Ya kake ji da mutanen da suke baka goyon baya a cikin fili da wajen fili da cikin gari, da kuma wasannin nan da ake bugawa? Za ga cewar irinmu nan da muke sharhi muna ganin cewar kamar wasannin sun yi gab da gab. Za ga za a yi wasa yau, a yi gobe, a yi jibi. Kai kana da wani ganin cewar ko kira da cewar waɗannan wasannin yana sa cewa ba a samun ƙwallon mai kyau, kuma ya yanayin da kake dawo da lafiyar 'yan wasa, mutum ya wasa Litinin, Talata, Laraba, ko akwai wani kira ko kuma 'yan dabaru da kake amfani da shi a wannan guri?
Eh, alhamdulillah, shi yasa ya zama na cewa kana da team ya zama balance, team ya zama na kayi balance ɗin shi, wanda ka yarda da cewa yau in babu wani, wani zai buga. Na tafi da yaran da wanda in na cire wani, na san wani zai iya maye gurbin wani.
Wato akwai depth kenan.
Yau team ɗin is balance. Na yarda da kowa zai iya yi. Shi yasa ban samu matsala ba. Yau in baka ga wani ba ma, gobe wani ya shiga, zaka ga cewa kamar wani ne ya yi a gurin. Shi yasa mun samu karɓuwa a Dutse sosai. Mun gode wa mutanen Dutse, mun gode wa mutanen Kano. Saboda mutane daga nan ma musamman sukan tashi.
To coach, wasanni yau gobe jibin baya damun ka kuma baya taɓa 'yan bal ɗinka kenan?
Baya taɓa ni, saboda suna samun isasshen hutu, sun samu guri sai an ba su abinci, ka je ka yi wasa, ka dawo ka kwanta a hotel. Za ka samu enough rest, at least za ka samu 8 hours kana huta. Zai ishe ka ka tashi gobe kai, saboda muna da likitocin da suke duba su after match. So idan mun tashi a match, likitocinmu suna duba yara, kowane yaro a ɗaki su duba ya lafiyarsa yake, komai ba matsala, ba matsala.
To a masu sauraro, ga wanda suka riske ma wannan gaba, shirin labarin wasanni tare da ni Abubakar Sadiq, Malam Jabir Hassan da kuma wato coach Madu Muhammad mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau Football Club. A daidai wannan gaba ma dai wani bakon ya ƙara shigowa, sai kuma ya zo akan gaba. Duba da magoyin bayan ƙungiyar da ke kan gaban tafiya da gasar Eh, ruwa ta sha ba.
Ina jin ko dan ya ga jiya. Ai hular sama hannu na ga ya shigo da ita.
To ga masu kallon mu kai tsaye a kafar sada zumunta ta Facebook, Malam Ali Gumzak ya shigo, za kuma mu ɗora da shi duba da ya zo akan gaba. Ban sani ba ko tamawa yi tunda ruwa ta sha a jiya, sai kuma ga Amma sanda Real Madrid suka tsige shi ai ba mu gan shi ba.
Ai jiya ya samu nutsuwa.
Sai jiyan da ruwa ta sha kuma Premier ta iya zuwa hannunsu.
Wancan lokacin ai bana gari, wannan kuma tun kafin a wasa ai na gaya ma zan shigo yau. Tun jiya.
To shi ma dai yana
Sadiq, kafin ka wuce wannan gaba zuwa gaba ta gaba, tambaya ta ga coach: za a shiga wasa zuwa Daura, wanda wasa ne da ke ganin cewa zai ɗau hankali, wanda a gaba ma mun samu dama shi ma mai horar da ƙungiyar ta Clever za mu Wanda wasa za ku buga da Clever Warriors a Daura 27 ga wata.
Za mu taɓa wannan, haka yake.
Na san ba za ka faɗi shirye-shirye ba, amma dai mai sauraro da mai son ƙungiyar zai so ya ji cewar me zai sa rai a wannan wasan. Kuma kamar an ba da dama cewar kowace ƙungiya za ta iya ɗan ƙara 'yan wasanni adadi kaza. Duk da na san coach ba zai fito ya ce na ɗau wane, na ɗau wane ba, amma shi wanda yake son ƙungiyar zai so ya samu wani ƙarfin gwiwa na cewar ya shirye-shirye kuma me za a sa rai a wannan wasa. Wannan tambaya ke ta ƙarshe. Kuma gobe kamar akwai wasan ɗan sada zumunci, abinda ake cewa warm up play, da ku da ƙungiyar ta Kano Pillars da sassafe. Shi ma ya shirye-shiryen wannan wasa, kuma me za a sa rai a wa'innan wasanni guda biyu, wannan gobe da kuma Daura 27?
Daura ranar 27, insha Allahu za mu dawo da farin ciki. Eh,
Akwai ƙwarin gwiwa ke.
Na yadda da abin da muke koya ma yara kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda shi ƙwallon kafa kowa da yanayin strategy na shi.
Wato kai coach baka kawo ɗan tsaiko ko na ƙasa ko rashin nasara ko kaɗan a
A insha Allah za mu dawo da kofi, za mu zo nan ma za mu yi farin cikin Allah ya yarda.
To gobe ga ka ga Kano Pillars, lamba ɗaya a matakin jihar Kano. Shin ƙarfi ya zo ɗaya ko kuma kwada kwancin za a ga ya sakamakon zai so?
Haka ne, su sun jima suna yi, mu kuma yanzu muke tashi. Ba zan iya faɗa wani abu a kansu ba, but amma Na yarda da yaran nan, insha Allah ko da suwa za mu buga za su san cewa.
Saboda ƙungiyar da za ku buga da ita a Daura 27 ga wata, su ma sun yi da Pillars ɗin, Pillars sun ci su 5-0. To shin za ka yi shirin ko da za a ci Barau ba zai kai biyar ɗin ba ne ko kuma?
Ani Pillars ma shan su za mu yi, ba yi draw zan je nema ko Ko ya wani shan su zan je yi.
A'a fa. To za mu jira mu gani gobe dai ƙarfe 7 na safe ƙungiyar Kano Pillars da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau Football Club za su kece raini a wani wasan sada zumunci baya ga Clever Wai Usman Jabir da suka yi aka doke su 5-0.
Da suka yi
To ga dai ƙwarin gwiwa daga shi coach ɗin, ya ce su ci ma za su yi, ba cin su za a yi ba. To da ina da gobe sauran zuwa.
Kuma ka san 'Yan Bauchi ba sa ci, ya ce za su sha
Za su sha su, eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To a masu sauraro, za mu karɓi waɗannan saƙonni kai tsaye. Idan muka dawo za mu je ga labaran da muka ciro muku sahihai a matakai daban-daban. Kafin mu kalli fagen zawarcin 'yan wasanni, ga guda daga cikin wato magoya bayan Manchester City a matakin jihar Kano da ya shigo, shi ma ya bi sahun coach ɗin a matsayin manyan bakin mu. Amma da shi ba bako ba ne, duba da an saba jin muryarsa, an saba jin gudunmuwar da yake bayarwa duka dai a wannan teburi. Ba mu karɓi waɗannan saƙonni kai tsaye, idan muka dawo shirin na labarin wasanni zai ɗora daga inda tsaya.
Kai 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 kai, doguwa, wa nake gani wancan a cikin mota?
Ai
Ai ne tuka mutu da ce wannan su. Na so mu sassafe ne ma.
Yadda jikinsa ya
Da kai yara makaranta kawai sai na kwanta.
Sai bacci.
Ban farka ba sai da za ku fara program.
Ayya.
Flomi Gym and Fitness Center da ke garin Kano, katafaren gurin motsa jiki na zamani da Munir ya ziyarta domin rage kitse da inganta lafiyar jikinsa. Suna da kayan motsa jiki na zamani da sauran na'urori da za su ba ku sakamako mafi kyau, musamman ga masu son rage kiba da masu fama da ciwon suga da ciwon shanyewar gaɓoɓi.
Ai ni na ga zahiri, ga mutum nan da nan ya koma su.
Suna da ɓangaren motsa jiki na mata zalla da kuma ƙwararru da za su ba ku shawarwari domin inganta lafiyar jikinku.
Lala. Ɗauko mana abin lambar nan.
Madalla da aikin Flomi Gym and Fitness Center.
Daga Smith Liga.
Domin samun kyakkyawan sakamako a fannin motsa jiki, a ziyarci Flomi Gym and Fitness Center da ke lamba 16 Bello Suleiman House da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, daura da ƙofar shiga asibitin Malam Aminu Kano, ko kuma a kira su akan lambobin waya kamar haka: 08038822072 ko kuma 08038684898.
Ok, yauwa. To ɗan kunna mana esin wannan studio. Kafin mu
Flomi Gym and Fitness Center, gurin motsa jiki daidai da zamani.
Lemun marmari Chivita muna morewa kullum, ko ina za mu je, komai za mu yi, Chivita ne tantas, babu shakka ba sanya, da shi muke kure daɗi, kankara in mun sanya, Chivita na ne abin marmari mai daɗi. Ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, kowa na da Chivita. Ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, lemun yawa, ga Chivita, kowa na da Chivita. Namu ne na shi ne, na tuna lemun sha mai daɗi, kayan itatuwa menene zaɓin ku na Chivita, babu shakka ba sanya, da shi muke kure daɗi, kankara in mun sanya, Chivita na
Karanta wanda ne yake sako ya turo
yawa, kowa na da Chivita.
shi Sagirin director.
Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature, ga maza har da mata.
Kuma ya ce a ƙarshe akwai
Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano.
Sai yanzu ma na lura ma.
Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Masha.
Allahu, barkanmu da dawowa. Kai tsaye za mu ɗora daga inda muka tsaya, mu kalli waɗannan labaru da muka ciro masu sauraron mu a gurguje, musamman ma nasarar da ɗan wasa Haruna Kadiri ya yi na tafiya da gasar ITTF Africa Cup a na shekarar 2024 aji na maza N1 kenan, singles a turanci, inda kai tsaye ɗan wasa Haruna Kadiri ya doke ɗan wasa Muhammad Elbaili daga ƙasar Masar da ci 4-0, zagaye na farko 11-5, zagaye na biyu 11-6, zagaye na uku 12-10, zagaye na huɗu 11-3, ya doke shi kai tsaye. Kuma kai tsaye tarihi ya zo dab da kafuwa, duba da a shekarar 2018 ɗan wasa Haruna Kadiri ya zo dab tafiya da wannan kofi, amma dai ɗan wasa Umar Asar daga ƙasar Masar ya kawo masa cikas. Sa'ilin da yake tattaunawa da manema labarai jim kaɗan bayan wacce nasara da ya samu, ya wato yaba ga magoya baya, musamman ma daga matakin ƙasa Najeriya, wanda suka dinga tura masa saƙon fatan alkhairi, ya kuma ce jajircewar da yi shine ya kai ga samun nasarar tafiya da wancan kofi karo na farko a tarihi, wanda ya ce lambar tana nan dai a shekarar 2024 da muke ciki, duk wasu manyan kwafa-kwafai ya ga ya samu nasarar kammalawa a mataki mai kyau. Man Jabir, Haruna Kadiri, gasar wasan ƙwallon teburi ta IIT World African Cup da ya samu nasarar tafiya da shi karo na farko a tarihi.
Wannan haka yake, Sadiq, kuma duk wanda zai turo da tambaya ko yake son ya tambayi coach a ƙarshen shirin, za a ba da dama, kuma mutane za su iya zuwa shafinmu na Facebook, don wayata na ga an fara turo min da sako zuwa ga coach, amma a ƙarshen shirin ma ga ta inda za mu ba shi ya amsa wayannan tambayoyi. Da wannan labari da ka kawo na ƙwallon teburi da kake kawo, abin da yake zuwa raina shine wai idan babu Haruna Kadiri, babu Asad, kamar Afirka ba ta da wayanda za su zo su wakilce ta a ɓangaren ƙwallon teburi. Wannan shine babban ƙalubalen da ya kamata mutane su karɓa, kuma su ga cewa ta ina za a iya samun wayansu. Ko yaro ne ka tashe shi aka ce table tennis, ƙwallon teburi, zai ce ma Haruna Kadiri. In ka zo irin su abin da ya shafi golf, haka Tiger Woods ya mamaye wannan ɓangare. Haka wannan ƙalubale ne ga duk wanda zai taso. Kuma yanzu abin mamaki, da za ga unguwa unguwa akwai ɗan filin inda ake ɗan wasan, amma yanzu za ga cewa duk irin wayannan abubuwan da ake babu, sai dai in ka ɗan je wani gurin shaƙatawa, a nan za ka ga ɗan ɗaya biyu. To wannan ba zai sa cewa a samu matasa su zamo na Haruna Kadiri ba. Ba wai baka so ya ci gaba ba, amma kana son kullum idan ba wani ya zamanto cewa an samu wani abu. Shine wannan ƙalubalen da ya kamata mu kalla, amma nasarar da ya samu kuma muna mishi murna. Amma dai ya zama dole matasa su samu tunanin cewar a samu Haruna Kadiri, a samu wannan Asad ɗin ɗan ƙasar Masar. Wannan shi zai sa Afirka a kowane ɓangare mu ga cewar muna da mutane da yawa. Amma fa ran da babu su kuma dole za a zo ranar da babu, to ya za a yi? Wannan shine abin da ya kamata ni dai da ya zo raina a kai.
To a gasar NPFL kuwa, kwanton wasa za a kece raini mako na 29 tsakanin Abia Warriors da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United. A ranar Litinin mun yi magana akan kama ludayin sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ta Rivers United, Evans Ogenyi, wanda tsohon mai horarwa ne a matakin wato Kano Pillars, wanda ya ɗago da ita daga gasa mai daraja ta biyu zuwa gasa mai daraja ta farko da haɗin gwiwar coach Ibrahim Musa Jugunu. Gashi yana jan ragamar ƙungiyar ta Rivers a mataki na wucin gadi, sun yi rashin nasara a kwanton wasa mako na 27 a filin wasa na Akure Township Stadium yayin da suka yi wa Sunshine Stars ziyara, inda wato Kennedy Bobo ya doke ƙungiyar da ci 1 mai ban haushi. Gashi za su kai wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors ziyara a yammacin wannan rana, kuma dai tafiyar ba ta kyau ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Rivers, wanda wannan shine kwanton wasan su na ƙarshe a waje. Kwanton wasa na gaba kuma za su karɓi baƙuncin Niger Tornadoes a filin wasa na da ke a Mesfaka. Rivers United da Abia Warriors kusan dai 'yan gida ne, amma kowace ƙungiya wasanta na ƙarshe rashin nasara ce, wanda haka yake gani idan ya tashi kunnen doki ba abin mamaki ba.
Eh, gaskiya farko za ka fara ɗaukan maganar Evans Ogenyi. Akwai wata magana da muke a nan, za ga cewar aka yi ta ɗaukan ta ma ana misali da ita. Amma dai dole sai ka ƙara dawo cewar har yanzu mutumin ne yana da haƙƙi a Pillars. Kuma haƙƙin ne ya bashi wannan aikin. Idan dai zuciyarka tana da kyau a duk abin da kake yi, to Allah zai taimake ka. Ga misali na jiya, kafin darekta ya magana, an cire Edison ya ta faɗa. Da Allah ya tashi kama shi, wanda aka san yanda ka kawo a cikin labaran, shi ya taimaki City da shi yake waje. To inda zuciyarsa ba ta da kyau, ya duba buƙatar kansa, da aka zo kawai sai ya noke. To kaga ko da ƙwallon ƙafa sai ka zuciyarka tana da kyau, dan baka buga ba, ga coach nan, ga director sun san wannan, dole in goya ma baya. Haka ma ko mu a wannan aikin, ai ga Ashir yau baya, bai shigo ciki ba, amma mutane ba san yana ciki ba. Inda duba buƙatar kansa, ai zai tafi yana cewa ya bani. To dole sai ka sa zuciyarka a mai kyau idan kana yin abu.
Sai ka samu nasara. Sai yasa na ce ma zan fara da Evans. Da Pillars suka kore shi, ba na gode ba, ga ɗan tagomashi cewa za mu kawo wani. Yau da ya tafi Rivers a matsayin mataimaki, dalili ya dalili, har yau ba a faɗa me yasa wannan mai horarwa Stanley Eguma ba, shekara 10 ya tafi aka ce riƙe.
Stanley Eguma.
Sadiq yana da zuciya mai kyau, inda ba shi da ita da aka zo wani za a kawo. Kuma tun ba yau ba an sha bashi yana riƙewar, kuma ya riƙe ya samu nasara maki A CAF ya samu nasara ɗaya a wasan Kwara.
Ha a CAF ma.
To kaga wanda ya bar gasa irin ta Pillars daga NNL ya tafi wancan mataki mai daraja ta biya Afirka, to akwai abin da ya ajiye a zuciyarsa. Da zuciyarsa ba ta da kyau, zai wahala ya samu wannan. Wani ɓangare ne na tauhidi, amma dai yana da misali a cikin ƙwallon kafa. Amma kamar yadda ka faɗa, har yau Rivers ya kamata su faɗa me yasa Stanley Eguma ya tafi. Wa'insu suna zaton cewa ko dalilin siyasa.
Siyasa ne.
Saboda ga abin da yake faruwa a jihar, amma ba mu sani ba, ba mu da tabbaci. Amma buri yana kama da mutum. Shekara 10 kana abu, saboda wani mai gida ya tafi, to kaga illar siyasa a cikin ƙwallon kafa. Amma dai Rivers ɗin, kamar yadda suka samu maki ɗaya a Kwara, suka ƙara tafiya wasan gaba aka cinye su, suna kamar wani yanayin da cewa da an yi tunanin kwantayen za su ba su dama su dawo inda suka buga waccan shekarar, ko ba su samu na ɗaya zuwa na biyu ba, to su tafi zuwa Confederation. Da haka yanzu ko rago wasannin su biyu, in sun ci maki 6, ko kusa da na bakwai ba za su zo ba. Da haka kaga babu su a maganar Continental, sai dai idan sun samu ta hanyar cin Airtel Cup. Yanzu masu son Airtel Cup ɗin nan su je Continental suna da yawa, Pillars na ɗaya daga ciki. Da haka kaga bana shi Confederation Cup ɗin ko Federation Cup ɗin zai wahala ga kowa. Amma haka ake son kullum akwai ƙalubale abu. Amma wasan ina ganin cewar duk da Rivers na buƙata, kuma mun san me Rivers take da shi na man power, mun san me take da shi na motivation.
Ƙarfin kayan aiki na.
Yawwa, kowa yana so ya zo ƙungiyar nan, dan wasa da mai horarwa. A baya ma yawo suke da dan abu, ko da an samu matsala su ba kira nake cewar masu tare hanya same su ba, a'a, abin shan ruwa suke yawo da shi. Da haka ya zama dole a irin wannan gabar da za su buga wasa ka kalli wa'annan tasirin abu. Amma dai na fi ganin Abia Warriors tun da su ma sun koma filin wasan su, kuma an canja ciyawa, su ma su tabbatar da wani abu. Amma wasa ne da wannan mai horarwar Evans Ogenyi zai so yi wani abu. To wannan abun a farkon mai horarwa kullum yana da tasiri. Ba zan mamaki ba idan na ga an raba maki, amma yiwuwar Abia ta samu nasara ya fi. Amma su ma an dawo wasansu da Tornado za su yi, to a dawo a ci gaba da league din, kowa yana marmarin league din. Amma dai hakan ci baya ne, amma Rivers fa buƙata bata biya ba.
To buƙata bata biya ba ga Rivers, za mu jira magani ƙarfe 4 na yammacin wannan rana za su ke cire ne kwantan wasa mako na 29. A gurguje mu daga gasar Premier ta ƙasar Ingila, masu sauraro ku dakace mu. To kai tsaye ba rana ce mai daɗi ba ga magoya bayan Arsenal a daren jiya. Kai tsaye sun so a yi musu aikin da suka kasa.
Arsenal ko Tottenham?
Ai Arsenal din Eh, amma dai Arsenal din ai aiki suka so a yi musu.
Ai na ga da Tottenham akai.
Kuma bincike kafin matso da Ali Gunzak, bincike da Sky Sports ta yi, kaso 54 na magoya bayan Tottenham sun ce gwara su yi rashin nasara da a ce sun yi nasara kuma ya ba wa ƙofar abokan hamayya su damar tafiya da gasar Premier.
An ce sun sayar da
So wasu suke cewa to ko fixer ake so ƙarara ƙara fito da shi da a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Ko magoya baya duk duba da dai ba a samu wannan daga cikin dressing room ɗin ƙungiyar Tottenham ba, magoya baya ne su suke faɗa ra'ayinsu a matsayinsu na magoya baya. Su fa da su ci gwara su yi rashin nasara kada Arsenal su tafi da gasar Premier ƙasar Ingila. Kishin ruwa dai har yanzu ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal.
Giwa kuma.
Giwa kuma ta faɗo jiya ma an ce a mataki ne rashi tazarar maki 2 kai tsaye ga ƙungiya. A Director Ali Gumzak, Manchester City ba mu dai ji ɗoriyar ka ba, ka ce ba ka gari rashin nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ƙasar City ta yi a hannun Madrid a wasan da ake gani dama duk ƙungiyar ta kai ga mataki na ƙarshe kofin tamkar nata ne layin haka hasashen ya biyo. A mu dai za mu ce a super computer hasashen ta da ta yi a gasar Premier ta ƙasar Ingila kaso 65 ɗin nan to fa nema ke tabbatu. Fayya wannan hasashen ilimi ne ko kuma ya abin yake? Kaso 65 dama sun ce a bawa City, kuma ga sabon tarihi tafiya da kofin a jere da babu wani wanda ya taɓa yi a gasar Premier ta ƙasar Ingila so huɗu a jere, ko su man Alex Ferguson ma dai So uku aka yi, ba a yi so huɗu ba.
sau uku.
Dama ce tarihe-tarihe Guardiola yana ta kafawa, amma dai ya ce a jiya dole a gode wa mai tsaron raga Ortega, ya ce gudunmuwarsa ce ta aiki ba da ban haka ba da.
Da ta na ƙungiyar wato Arsenal ita za ta kasance zakara a ƙarshen kakar wasan da muke ciki. Shin kaya yana tare da Pep Guardiola kalamansa?
100%.
Ai to tunda ta kai muku ba.
So ba wai da ta kai ba.
Na.
Idan ka kalli tsarin, ai man Jabir ya ba da misali. In wannan ƙwallon Ederson ne a golan, wallahi sai an ci mu.
To.
Saboda baya iya abin da Ortega yake irin wannan tare ƙwallon.
Kuma Da dama yasa ba hagu yasa.
Yawwa, baya irin wannan. Shi normal one on one zaka iya samun sa ka buga bal ko a sama ko waye zai iya turewa. Amma irin wannan one on one din, wallahi Ortega ya fi shi. Kaga wani blessing Allah ya mana kawai da ya zo ya ba ma so ya fita, ya fito yana ta faɗa, yana ta jin haushi.
Ajiyan kenan.
Ajiyan.
Na.
Amma aka sako wancan din kuma da yake Allah ya dum muna da rabo, aka baka samu wannan chance din kuma aka barar da shi.
Na.
So gaskiya dole zan goyi bayan Guardiola, duk da cewa ajiyan in ka kalli ma irin salon da ya zo da shi a wasan gaba ɗaya, ba ma irin salon da yake buga wasanni ba ne a yanayin ƙwallonsa.
Na.
Ya zo ya bar wa Tottenham filin. Normally Guardiola bai saba bar ba Shi zai mamaye filin wasa.
Shi yake mamayewa.
Amma jiya ya bar musu filin saboda kawai buƙatar sa point din. Ya zo har tun kafin mu ci bal ɗin ana buga bal, ana bugawa, babu ruwansa. Shi dai yana ƙoƙari ya tare din, yayi abin da ya kamata. Har aka zo ana da sakan habbu kai abin da ya kamata, aka samu nasara ɗaya. Suka ci gaba da matsa mana, amma duk da haka bai dame shi ba, har Allah ya sa kuma muka zo muka ƙara ta biyu. So wannan salon da ya zo da shi ya burge ni, ya ban sha'awa, dan da ban taɓa tsammanin ni a tarihi na da kallon sa ma ban taɓa ganin
Saboda shekaru da dama wannan filin wasa yana zama filin wasa mai ƙalubale ga Manchester.
mai wahala. Dama tun daga wasan ƙalubale na FA Cup fara cin su 1-0 a bana. So wannan ya ƙara taimaka mana wajen dama, sannan da su magoya bayan su wannan adadin da suka zo bayan an tashi da na tsaya nan ina kalla, sun fito daga stadium din ma suna ta waƙe-waƙen, suna murna, su an ci su ma amma bai dame su ba.
Kaso 54. Na'am.
To wannan abin gaskiya ya taimaka, duk da shi coach ɗin gaskiya bai zo da wani nufi na wai ya ba da ƙofa a cikin shi.
To a jiya doke Tottenham da kuka yi, magoya bayan Aston Villa kuma murna da godiya suke wa ƙungiyar ta Manchester City. Shekaru 41 zuwa 42 Aston Villa ba su je Champions League ba, sai damar tsige jiya doke Tottenham da kuka yi, dan da Tottenham sun ci to Aston Villa na cikin barazana.
Champions. Sai
To su kuma wato batu ne na buƙata a jiya.
Sai wasan
Buƙata ce.
A ƙungiyoyin kaga Aston Villa suna wa City murna, muna suna nagode, magoya bayan Tottenham sun ce mu a doke mu kada ƙungiyar bal.
Wani irin yanayi ne wannan karan Premier League ta zo da shi, saboda kowa su City dole suna neman point jiya, Tottenham suna da buƙatar point din su ma saboda su raka haka zuwa wasan ƙarshe, amma magoya bayan su kuma suna jin haushin cewa in fa dan abin da suka dinga wallafawa kenan, cewa idan 'yan Arsenal suka ci ba su ma san inda za su saka kansu ba su a London.
Haka.
Za su rasa jin daɗi, za su rasa abubuwa haka suka yi sai makotaka ta yi yawa.
Haka ne. Saboda maƙotaka.
So kaga kowa buƙata, kowa manufarsa kawai ya kariya. Su kuma Aston Villa, mu da ba dan su muka ci Tottenham ba, mu mun fi su, mun fi kowa buƙatar point din, saboda mu muka ci zai ba mu trophy in Allah ya taimake mu. So amma su kuma kawai buƙatar su je Champions League in muka ci wannan wasan. So kowa ya yi amfani da iya ƙoƙarinsa, ya yi abin da ya kamata.
Za mu yi riga malam masallaci mako na 38, har yanzu dai ba a san macituwan ba, amma dai an zuba tuwo, miyan ake jira ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City.
Miya ake jira
A David Moyes, West Ham da ƙungiyar ta Manchester City, wasa mako 38, wasa na ƙarshe na David Moyes a matsayinsa na mai horar da West Ham, kuma shi ma zai so ya ce akan on a positive note ya ban kwana da ƙungiyarsa. Shin baka gani wata sabuwar barazana ce ga ƙungiyar ta Manchester City?
Ba wata barazana a West Ham. Su ma opponent din su Arsenal din duka duk su ma 'yan London ne.
Su ma London ne?
Su ma 'yan London.
Bayan ma London din ma ba ma wata barazana, saboda a tarihi a kusa ma ba su taɓa cin City a Etihad ba.
To kana gani tarihin ba zai sauya ba?
Da wahala. Ai City ko da za su zo a wasanni da dama a nan Etihad din, kamar shekara 2 baya Aston Villa sun zo nan sun ci mu 2-0 har minti 70 da wani abu ma.
A can gaba da Liverpool suke ta murna.
Kaga sau ga Liverpool suna can suna murna, kuma muka farke muka cinye su. Zai wahala gaskiya magana mu rasa wasan ƙarshe. Kusan ma a dan wunin su kuma mu taɓa iya rasa shi ba. Kaga wannan ma wani abu ne in dai mun zo wasan ƙarshe, tunda mun ci point, mun ci league din da point ɗaya da haka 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 duk da wasu abubuwa. So zai wahala gaskiyar magana duk tsararin wasan ƙarshe mu rasa shi.
Giwaye so suke a masa aikin, sun kasa yi wa kansa aiki. Ina magana ƙungiyar Arsenal, amma duk da haka Arteta ya cancanci a yaba masa, musamman ma a kakar wasan da muke ciki.
Eh, gaskiya ka san in an zo magana harkar koyarwa, ga coach nan kusa da ni, ba lallai sai ka ci kofi za ka karɓi yabo ba. Wani sa'in rashin nasara ma nasara ce a wajen mai horarwa. A nema da su ɗin nasara ce, kuma na faɗa a teburin nan sun cancanci cin kofi. Level of clean sheet ɗin da suka ajiye, yawan 'yan wasanninsu da za su shiga Team of the Year na Premier League. To duk irin wannan abun baya zuwa da abin mamaki. Kuma in ka duba 'yan wasannin su, dole ka yi ba Arteta. Aikin mai horarwa shine ka improving player daga level kaza Yawwa, in ka duba Odegaard a yanda yake a da ba haka yake yanzu ba.
Ka inganta shi ba.
In ka duba Saka, Saliba da sauransu, duk ya inganta su. To nan nasara ce ga Arsenal. So biyu a jere suna dawo gasar nahiyar Turai.
Amma magoyin baya da yake Najeriya ba zai ji daɗi ba, ba zai so haka ba. Yanda ake cewa wane sun lashe su lashe, to kowanne ƙarni da irin matsalarsa. Matsalar Premier League a yanzu Guardiola ne. Jiya baka ga wata zubewa da ya ba? Wannan zubewar ta ɗau hazan da cewar kamar faɗuwar season kenan. Shi a tunaninsa a Tottenham ɗin su taɓa ma haka a wasan gasar nahiyar Turai, ya zube kuma aka tashi ba ta je ta ce bata ci ba, ya faɗi. To wannan shi yake burge ni da shi. Ya ci 1-0, duk wanda ya kalli ƙwallon nan yawun safari ne.
To wannan da ta shiga kuma ina ga a motar asibiti za a kai shi kenan.
Eh, amma abin da yake burge ni da shi cewar idan baka ji furejar wannan ba, to baka zama mai horarwa, baka zama Manchester City ba. Kuma abin da ake cewa nerves, wannan ya taba ana tashi hala ya ce ba za mu ɓoye ba, akwai wannan damuwa a ranmu, ba zai yiwu ba wa shekara kaza mu ake magana mun zo wasa Manu Akanji ba da bal ɗin ya kyauta.
Matsin kenan.
Matsin ya yi yawa. Ka duba wannan dan wasan kasa buga ƙwallon ya Ruben Dias. Yana ɗaya daga cikin wanda nake ganin girman sa a harkar ball, amma saboda pressure ta yi yawa bayarwa ya ringa yi. Ederson na tabbata sai ya je ofis ya ba Guardiola guri. City sun saba zuwa wannan yanayin, sun saba buga da wannan matsalar. Su kuma daɗin City shine sun fi son ma pressure, haka suke faɗa. In ba pressure ba su da ba wanda yake matsa musu, ai kaga ba sa yi. Amma da aka zo wasa tara yau zuwa jiya duk bisa ajiye maki ba. Sai yasa wasan ƙarshen yana da wahala. Amma mu da muke fashin baki likitoci ne, dole wayancan Arsenal din mu ce wasan nan bai kare ba sai an buga wasan su da West Ham, komai zai iya faruwa, ƙwallon kafa ce. Amma sai an tashi. Amma ba za mu ce wai Arsenal ba su da dama ba. In suka ci Everton aka ci City, league din Arsenal ne. Ni ban san gaibu ba, amma abin da muke gani zai wahala. Amma ba wai shi ya nuna cewar Arsenal ba su da season mai kyau ba. Arteta ya cancanci yabo, amma wani karnin wannan Guardiola in yi haka, idan ka ce Premier League tana da kayatarwa, to kuma mutum ɗaya mamaye ta, Farmers League da muke ta cewa Bundesliga, to Premier ma ya kamata su karɓi wannan kalubalen cewar Man City sun mamaye. Da haka ka ƙara dawa ka kalli record ɗin da wannan ɗan wasan ya kafa, Rodri, a duniya a yanzu na sha faɗa. Sai yasa da kake tambayar Coach Madu lamba nawa ne kai ce ma ɗan tsakiya, da haka mutum ya ƙara koma ya tunani. Yawanci 'yan tsakiya yanzu a duniya bal su suke mamaye harkar koyarwa. Banda Najeriya sai ga kawai in Super Eagles 94 class su kaɗai suke coaching. Wannan wani ɓangare ne na daban. Amma in ka dawo duniya, Alonso, Xabi, Guardiola, Ancelotti duk 'yan tsakiya ne.
Simeone.
Simeone. To za ga in dai kana tsakiya ana sa ran cewa kana fahimtar ƙwallon. Da haka Rodri ma yana ɗaya daga cikin wanda in ya daina ƙwallo to ina sa ne zama mai horarwa muhimmi. Shine tempo ɗin City, wasa 49 bai rashin nasara ba, zai buga wasa na 50. Rekod ɗin wa zai an ce zai karya wani rekod na Premier League. To kaga ɗan wasa ne da yake da muhimmanci, kuma in dai ya gama ƙwallo to zai zama mai horarwa babba.
To bari mu je ga wasanni biyu a gurguje. Akwai labarai a fagen zawarcin 'yan wasanni a Chelsea da Brighton a filin wasa na Amex. Chelsea sun dan fara dawowa da ɗan kuma ɗansu kaɗan a gabar da kuma abokanan Alu Gumzak Manchester United su kuma ƙara dilmiyewa suke a cikin ruwa, za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Newcastle United. Duka dai da misalin ƙarfe 7:30 wasa na farko Brighton kenan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea, ƙarfe 8 kuma filin wasa na Old Trafford da muka ga yana ta yoyo. Ban sani ba dai ko an gyara ko ba.
An gyara.
To.
Amma dai yana ɗaya daga cikin matsalolin da Ronaldo ya faɗa a baya cewa akwai matsaloli a
baya gashi na facilities wannan haka yake sai ya tsara gani. To Ali Gumzak, mutanen naku.
To ai ni Manchester abubuwan nasu ne suka dan cacakuɗe musu. Misali suna da yawan injuries gaskiya, so za ka kalli wannan abun a yanzu a rashin nasarar su gaskiya. Ko wasan su da Arsenal sun yi ƙoƙarin buga bal sosai, amma in ka kalli wasan za ka ga cewa akwai rashin waɗansu 'yan bal ɗin da ya nuna su. So gaskiya in Allah ya taimake su waɗansu sun fara dawowa a yau ɗin za su iya yin nasara.
To gaba ɗaya shirinsu ya koma kanku a FA Cup mataki na ƙarshe, wanda dama ce na samun gurbi a nahiyar Turai mai daraja ta biyu.
FA Cup.
Shin kana ta kuma addu'a su murmure su murmure ba ka gani?
Ni bana masu fatan maka su murmure. Ni da murmurewa Manchester United da rashin murmure na kama su Wannan ba wani haufi a kansu.
Duka yau duka gobe. Ba jami'a.
Gaskiya wasa ne da Michael Owen tun kafin wannan rana ya yi hasashe cewar ba za su yi nasara akan kafin Arsenal.
Wasanni guda.
Ya ce har Newcastle din. Sanda ya faɗa mutane sun yi fushi, a rubutu aka yi ta yi. Wani sa'in irinmu da muke fashin baki ba da ka ake yi ba. Akwai abin da kake dogaro ka kalla. Kuma duk wanda ya kalli team ɗin United dole ya da cewar Casemiro yanzu shine ɗaya daga cikin matsalarsu. Kamar ya kawayan bal yake yi. Bayan da za kana ɗan baya kai a ko normal ball ɗan layi Za ga an ce in kai kick za a ce mu fita waje a guje. Amma kana lamba 5, professional footballer, Champions League guda biyar, wani dalili yasa a ce buga baya ka kasa fitowa don ka buga ƙwallo. Dole irin wannan kuskure dole Ten Hag sai ya faɗa kan su. Yasa in ka ce Ten Hag yana da matsala, dole sai ka mar uzuri. Kamar yadda ka kawo yan baya 5 and 6 sai da suka canja sau 30 da lokacin Dole a mar uzuri, duk da shi ma da matsalarsa.
32 zuwa da uku.
Amma fa a harkar fashin baki ba ta zama da laifi ɗaya. Ƙwallo ba a cewa laifin mutum ɗaya ne, amma dole akwai wanda yake zama ya karɓi hukunci. Newcastle sun fi buƙata wajen United, tana kallon cewa in ba mu samu ba za mu samu. To amma rashin nasarar zuwa kuma wasansu da City da rashin nasarar matsala ne. Da haka dole zai so, kamar yadda ya faɗa, 'yan wasan da suka fara da irin su Martinez su fara samun mintuna, irin Evans ɗin suna ta lallaba shi, yau wai Evans ake lallaba wa mintunansa a United, kasancewar akwai matsala ta 'yan baya. Amma dai wasa ne da na san United ba za su so su sake shi ba. Amma Newcastle wacce shekarar mai daraja ta ɗaya, bana mai daraja ta biyu, to ba wanda yake magana. Eddie Howe za ka iya cewa shi ƙoƙari yayi. To a wannan gabarin kai kana son Arsenal, kalli Mikel, standard din bai kasa wancan karin har ranar ƙarshe bai saki ba. To wata wata shekara ba mu sani ba. Amma wancan wasan na Brighton da Chelsea shi ma wasa ne da zai ƙayatar. Dan wasa na mai horarwa na ɗaya kenan, Roberto De Zerbi, duk da dai ya ɗan yi ƙasa wayansu dalilai, amma dai shi ma ba zai baka wasa da sauƙi ba. Kuma Chelsea sun fara su ma cewar sun hango zuwa Europa. Da haka wannan shine daɗin Premier League, kowa akwai abin da yake so ya achieving a ƙarshen kaka. Amma wasa ne da zai ƙayatar. Kuma Chelsea da ƙungiyar lafa ta Brighton akwai abin da zai sa wasan ya zafi. Moises Caicedo, Sanchez, akwai cinikayya, wayansu sun to yawa.
Cinikayya tsakanin su Cucurella duk
To gashi nan kuma wasu suna so su ma dama ce. Brighton ƙungiya ce da mu fito kankasa a siya, to amma su ma su ƙara nuna kansu. Amma dai inda wanda ba zai baka wasa da sauƙi ba shine Roberto De Zerbi.
To wasan da ba za mu shafe shi ba a matakin fashin baki, wasan ƙarshe Coppa Italia, Atalanta da ƙungiyar ta Juventus, Stadio Olimpico da ke birnin Rome, mallakin AS Roma da ƙungiyar ta SS Lazio za a fafata wannan wasa mataki na ƙarshe da misalin ƙarfe 8. Za mu jira mu gani, a gobe dai za a yi sharhi dangane da ya sakamakon wasan zai iya kasancewa. Xavi Simons a ɓangaren zawarcin 'yan wasanni da ke mataki na aro daga Paris Saint-Germain na ƙungiyar ta RB Leipzig. Barcelona dai sun fara tuntuɓar dillalinsa, amma dai hukumomin Paris Saint-Germain sun gargaɗi Barcelona cewa ɗan wasa Xavi Simons ba na cefanarwa ba ne akan kowane farashi. To Casemiro da gama maganar sa, Rudy Galetti ya wallafa a shafukan sun sada zumunta ƙungiyoyi guda biyu da ƙasar Saudiya su suke goga kafaɗan ganin ɗaya ta wato ɗaya ya ɗauki ɗan wasa Casemiro. Akwai Al Nassr damar haɗewa da Cristiano Ronaldo, akwai kuma Al Hilal damar haɗewa da wato wancan ɗan wasa da ke fama da rauni na ƙungiyar ƙwallon ta Brazil da ya Paris Saint-Germain ɗin nan, Neymar. A damar haɗewa da Neymar ko kuma Cristiano Ronaldo ga ɗan wasa Casemiro. Waɗannan ƙungiyoyi guda biyu dai su suke zawarcin sa. To kai tsaye Ronaldo ma dai na nazarin ƙara tsawaita kwantiragin sa ƙungiyar ta Al Nassr mai fafatawa a gasar League ɗin ƙasar Saudiya, kamar yadda Talksport ta wallafa wannan labari. Nan ma dai ana ta alakanta sababbin masu horarwa da karɓar ragamar horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To akwai tsohon mataimaki ga wato kai tsaye Ole Gunnar Solskjaer, Kieran McKenna, wanda ya hauro da Ipswich daga gasa mai daraja ta biyu zuwa mai daraja ta farko. Shi ma dai an fara alakanta shi da maye gurbin Erik ten Hag a matsayin mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Nan ma dai Chelsea da Arsenal za su koka kafaɗa da kafaɗa na ɗaukan Benjamin Sesko, ɗan wasa na RB Leipzig, kamar yadda Team Talk ta wallafa wannan labari. To da yiwuwar dai Thomas Tuchel zai iya zama a ƙungiyar of Bayern Munich a makamancin tsarin da hukumar Barcelona kenan suka yanke akan dan wato mai horarwa Xavi na yin mai ara koma baya. To su bayan Garba Patient a iya cewa su dama haka suke so, su sun aminta da wasu, sun aminta da shi Tuchel ɗin, wasu kuma suna gani kai tsaye kamar a cika wandonsa da iska. Saƙonin wajen ka ko tambayoyi da aka yi, coach, muna da mintuna 3 zuwa 4.
Biliya Di Maria ya ce na ma fata alkhairi. Akwai ciyaman ɗin ma ya ce a gaishe ka, da mai magana da yan ƙungiyar Ahmad Hamisu Gwale da Ali Sumi Tiki Taka, duk suna coach fata alkhairi da barka da zuwa, da sauran jama'a irin su Sadiq Goma da irin su Ali Sauna da sauran jama'a wanda sun turo da sako. Nan kuma akwai wasa da za a buga tsakanin ƙungiyar lafa ta Golden Star da ƙungiyar lafa ta Majalisa FC. Biki wasan taya murnar aure ne na Gali kenan da ke nan unguwar Ginyu. Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 4 a filin wasan firamare na Taron.
To, coach, ban san me kiranka ko kalamanka na ƙarshe ba a cikin wannan shiri da muka shafe rabin sa'a muna tattaunawa da kai.
Kira na ƙarshe dai shine dai Ina mai godiya wa mutanen jihar Kano da kuma su taya mu da addu'a. Allah ya ba mu nasara kan wannan abun da za mu je. Domin duka dai wa jihar Kano muke, dukanmu kuma ma mutanen Kano ne. Amma ina da yaƙinin cewa idan mun samu wannan abun, za mu yi abun da za mu taimaki yara. Za mu taimaki yara al'umman mutanen jihar Kano 100% insha Allah. Saboda akwai kyakkyawan niyya da ƙwazo na shi mai girma Chairman Ibrahim da Ibrahim Shitu Canji da kuma shi sanata Barau I Jibrin da ya ga cewa ya taimaki yaran cikin al'ummar jihar Kano.
Ibrahim. Na'am, na'am, na'am.
So muna godiya sosai.
Na'am, to, darakta, magoyin bayan Manchester. A dai taimaka wa wasu na ta'ala FA Cup ɗin da za a buga mataki na ƙarshe.
Ai su ma sun haƙura. Su ma sun da City gaba ɗaya jiya. Yanzu sun zo musu goya baya jiya.
To, a jiya ma ba?
Ko a jiya ba sa son ma Arsenal ɗin su zo kusa da kofi. To kaga duk yanzu da mu, ai mu yanzu gaba ɗaya goyon bayan ma
To tun da jiya sun muku, kuma ku yi musu mana.
To ai yanayi ne, in ya zo sai ai musu.
Kuma su ma an ce ai sun baro Arsenal cewar da City su ci, sai sa suka ɗaga Arsenal.
Kai, abin dai.
Ai wannan wasan Arsenal duk bayan da za su yi ne kawai Arsenal suka ce su. Sun yi ƙoƙarin tarewa. Wannan kuma FA Cup sannan sai an zo kansa tukunna ma da mu tattauna.
Kada dai a lokaci wanda yake ai yan gwabu gwabu ne za ka gan shi. Da Madrid ne da ba za ka
Ai ko wasan Madrid, ai ba taɓa cin City ma ban ji goyon kuma a raina irin wasan Madrid ba.
Abu Yandi ma da ƙarfinsa shi ma zai zo wasan City. Amma gaskiya wasa ne da zai ƙayatar, kuma wannan shine daɗin gasar Premier League. Amma dai ina ƙara faɗa, duk daɗinta ɗaya na sai ka wani sabo, shi kuma so yake ya zama kamar mu. To za ga abin da suke kenan, ka kafa Paqueta, maybe kamar yadda ka faɗa ba mu san gaibu ba, wataƙila ya tada su, shi ma so yake zama wani. Wannan shine kullum abin da City suke, za ga cewa ba kowa yake tafiya ba, amma biyu uku su fita, wayansu sababbi su shigo.
Ai Paqueta in ya zo ma sai ya tashi.
To kuma
Saboda zuwan Kovacic, ai Kovacic sun da ya zo City gaba ɗaya ma kasa gane me ake buga a City. Ya kasa kama ƙwallon, amma da Guardiola ya sa shi a gaba. Yanzu ya fi kowa muhimmanci a cikin tsakiyar filin gaba ɗaya.
To bayan kaga Paqueta suna tunanin kawo Bruno Guimaraes, su kuma transfer su sun faɗe ta. In Stone ya tafi za su ƙara kawo ne, amma dai City zan so in ga Ederson ya bada haƙuri, in dai bai bayar ba, na san halin Guardiola.
To, mun cinye kimanin sa'a guda, za mu ja labulen shirin mai sallama da masu sauraron mu. Abin da jini Abubakar Sadiku na jagoranci gabatarwa, sai Coach Madu Muhammad daga ƙungiyar Olaf Barau Football Club, a Director Ali Gumzak daga ɓangaren Manchester City, sai Malam Jabir Hassan da ya dafa a matakin fashin baki tare da sharhi. A ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Mun barku lafiya.